Shi shaiɗan fa wallahi sai buɗe ma ƙofa dubu sai ya ga ka halaka. Kaka ɗauka shaiɗan wai dan ba ka son mace sai ya ƙyale ka, sai ya zo maka da kuɗi. In ba ka son kuɗi sai ya zo maka da kaza. Kai har a cikin ibada sai ya zo sai ya sa maka riyato. In ya ga kai baka ma son saɓan, sai ya zo ya sa kai ta ibada ba dan Allah ba. Hassan al-Basri yake ba da wata kissa cewa wani mutum ne, akwai wani gari maƙotansu, sai aka gaya musu suna bauta wata bishiya. Sai ya fushi, ya ɗauki gatari, ya doshi garin ya je ya sare bishiyar. Yana tsakar tafiya sai suka haɗu da wani mutum, ya ce, kai ina za ka? Ya ce nan garin ne suke bauta bishiya, shine zan je in sare ta, duk abin da zai faru ya faru. Ya ce ba za ka ba. Ya ce waye kwai isa ya hana ni in je? Ya ce ni zan hana ka. Ya ce to hana ni in gani. Sai suka kama kokawa da shi. Sai wannan mutum ya ɗauki wannan mutumin da ya hana shi ɗin ya nana shi da ƙasa. To bai san waye ba, ashe shaiɗan ne ya zo da siffar mutum. Ya nana shi da ƙasa. Sai mutum ya koma gefe ya ce masa, to kai yanzu kana da ƙarfi irin wannan, ai ina ga maimakon mai ta kokawa kai kana sai ka karya bishiya, tunda kai ba bauta mata kake ba, ko ba ruwan abin da ya shafe ka a ciki. Ina ga tunda kana da buƙata ga iyali, ni wani alƙawari da kai mana, kullum ka ɗaga ƙarƙashin fulanka za ka ga dirhami 3, dirhami 2, kullum za ka ga dirhami 2. Shikenan. Sai ce wa zai tabbatar min da haka? Ce ka koma gida ka kwanta. Da ya kwanta bacci ya tashi sai ya laluba ya ji dirhami 2. Da ya kwanta bacci sai tashi kawai sai ya fasa zuwa.